ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi da'a, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muke roƙo, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Sa'annan Allah in zaka kashe mu, Allah muna roƙonka ka kashe mu Ahlus sunna, kiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, bayan haka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe manzo Allah ya siya kan mimbari, yana daga cikin wasici mai girma da manzo Allah ke yi: usikum wa nafsi bi taqwallah, usikum wa nafsi bi taqwallah. Manzo Allah na yi ma kansa wasici, sa'annan yana yi ma sauran al'umman sabai wasici bi taqwallah, da dukkanin su baki da su ji tsoron Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kansa sanda Ubangiji Allah ya ce masa: ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai wanga ba annabi mai daraja mai karamci, ba annabin da tunda aka yi duniya ba taba irin ka ba, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, bi ma'ana dawim ala taqwallah. Kana tsoron Allah amma ka dage kan tsoron Allah, domin abu ba faron shi ba, ba tabbata ba faronsa ba, ba ka samu kanka a ciki ba, ka tabbata a ciki. Kaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa sanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ringa masa wanga wasici. Bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ikra ya sauko ga manzon Allah, Ubangiji Allah ya aiko Jibrilu ya zo wurin manzon Allah. Manzon Allah ya samu kansa cikin tashin hankali. Manzon Allah ya sheko gida ya komo, ya zo wurin Khadija ya samu kansa cikin matsala, har yana zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Ubangiji Allah ya saukar da ya ayyuhal muzammil, ya saukar da ya ayyuhal mudaththir don ya shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har Allah ya ce masa: qum, tashi, saƙon da muka aiko maka nan ba saƙon alullube ni alullube ba ne, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Har Allah ya ce masa ka gaya musu wa qul innani, kun gani Annabi Muhammad, ana nadhirul mubin, ni ne mai gargaɗi, bayyanannen gargaɗi. Kaka bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai fara wanga da'awan, Ubangiji Allah ya bari ya gane ya kamata yayi zaman kota kwana. Ba sauƙi bayan Allah, ba a zuwa da sunan Allah, ba a zuwa da kalmar la ilaha illallah a kare lafiya, bai yi wasan. Shi sa Allah ya bar manzo Allah ya gane wanga aikin ba ƙarami aiki ba ne, izgili ya zo ciki sosai, cin mutunci ya zo ciki sosai, an nemi ma a kashe Annabi Muhammad. Yasa Ubangiji Allah ya gaya masa: fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil jahilin.
Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fasda bima tu'mar ay azhir, ajhir bi da'watik, tashi kai da'wa. Duk abin da na gaya maka, isda bima tu'mar, isda bima tu'mar, ka bayyana. Ya musu bai musu ba, sun ji daɗi ba su ji daɗi ba, abin da na saka shi za ka yi. Bar kula da tunanin wani, bar kula da jin daɗin wani, abin da aka saka shi za ka yi. Kaga nan ga ana son a gane mai da'awa. In kana da'awa, ƙyale mai sauraron ka, ƙyale masoyi, ƙyale makiyi, ita la'akari da Allah.
Allahu Akbar.
Bima tu'mar, umurni Allah ne. Domin mutane suna da problem, mutane suna da problem wani lokacin da'awa. Sai Allah ce da Annabi Muhammad, isda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka bijire ka ƙyale mushrikai. To Allah ga irin abubuwan da ke zuwa, sai Allah ce inna kafainakal mustahzi'in. Musu Allah subhanahu wataala kafainaka, in kaga Balarabe ya ce maka kafaituka aduwak, ay ba'sahu wa sharra. Kafainaka almustahzi'in, wanda in zaka fara da'awan ga za su maka izgili, da wanda za su nemi cutar da kai, da wanda za su nemi su kashe ka, da wanda za su maka babatu, wannan ka bar muna su, mu za mu yi maganin su. Duk wani ban inda cikin da'awan gani, inda cikin da'awan gani, duk matsalan da manzan Allah za ka samu, mu su Allah mu isar maka su, mu za mu shiga maka gaba, mu ne masu isarwa, mu ne wanda za mu kare kai ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa bayan Allah, wanga da'awan abin da ya gaji kenan na gaya muku, bai yi wa kai wanga da'awan ka kare lafiya. Allah ya bar manzan Allah ya gane, domin ayan ga malumma sun ce dalilin wanga saukan ayan ko saukan wanga ayan, manzan Allah ya fara fitowa a filin wuri ƙarara, manzan Allah na da'awa a bayyane. Domin da manzan Allah na da'awa a ɓoye ne. In ya ganka ya ce malam ni Annabi Muhammad, Allah ba wani abin da ya cancanci bauta shi Allah, Lata da Uzza ba alloli ba ne. Ɗaya dai manzo Allah ke bi yana ɓoye ɓoye. Akwai inda ake zuwa a gamo a yi da'awan cikin awa ɗaya awa biyu. Akwai waɗanda ma suke saro ana duba suna zuwa ko ba su zuwa, ana wa'azin cikin kwanciyar hankali. Don Allah ka ji fa, kai wallahi waɗanda suke ganin rashin uslubi ke kawo tashi hankali, ba wanda ya ci amana addinin ga kai su wallahi. Domin kaga lokacin da manzo Allah ke tsoron ga, lokacin da suke boye-boyen ga, wazin bai fito fili ba, amma ana yi musu a kashe. Bai fito fili ba, a ɓoye ake yi. Wani na shiga, wani ya shiga, Abubakar ya shiga, Uthman ya shiga, sheta da hankalinsu. Lokacin ma manzo Allah bai fara ya Quraish, bai fara ba. Manzo Allah bai fara wannan ba. To amma shi manzo Allah ya fara samun problem. Shi sa kana nuna manzo Allah bai iya wa'azi ba ne, bai da usulubi ne. In ana wa'azi kaga kai Allah bai baka karbuwa ba, ko wa'azin ka bai samun karbuwa, ko abin da kake nema na daraja baka samu, bayan Allah in ma kai magana mai kyau ko ka kama baki kai shiru. Ba fara wa'azi bai fa. Amma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Muhammad, yanzu abin da nake so ne, fasda bima tu'mar, tashi ka bayyana wa'azi. To da zai bayyana wa'azin, Allah ya bar ya gane akwai wanda za su yi izgili, amma masu izgilin nan in dai ka saya ma mu Allah, duk wanda zai maka izgili ni zai magane shi. Shi sa fagen da'awan ga duk wanda zai saya ma Allah, ajiye kare kanka gefe, saya ma Allah, Allah zai maganin wanda za su ci mutuncinka. Shi Allah ya ce da Annabi Muhammad, kafainaka, in dai bima tu'mar nan abin da aka maka umurnin shi ka dage kai ka bayyana, masu maka izgili ka bar muna su, mu ma sakayyan kenan. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sai ya fito da zai fara dawa, manzo Allah ya saya fili, ya tara Qurayshawa, ya tara Qurayshawa. Malumma sun ce ba a taba fitowa kamar irin wannan ranan ba, domin mutane na kira ana fita, mutane na kira ana fita, amma na Annabi Muhammad ranan da aka ce Muhammadu ke kira, Muhammadu ke kira, wanda ma ba ta iya fita don rauni, wanda ba su iya fita Don wani makaho ne, wani gurgu ne, wani tsoho ne, shi su ce to yaro ga kuɗi, je ka ji abin da Muhammadu zai faɗi ka zo ka gaya mini.
Sallallahu alaihi wasallam.
A zo a saurare ka na nuna kana da wani mutunci, kana da wani daraja. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tara Qurayshawa, ga babanninsa ciki, ɗan wayan babanninsa ciki, sa'an nan kuma ga manya-manya wanda yake su Abu Jahal, su Walid, su Al'as ibn Wa'il, su Ibn Abd Yaghuth, su Rabi'a, su Shaiba, sai bayan Allah ga sararrakinsa an taru, ba taron wasa ba. Taron da kai da kanka malam ka kira jama'a, tun ba ka yi magana ban kaga jama'a hankalinka zai kwanta. She manzo Allah ya fara gaya musu, ba komai yasa na tara ku ba, ya kuka sanni cikin ku? Suka ce wallahi manzo Allah, wallahi Muhammadu ma jarrabna alayka kadhiba, wallahi tunda muke tare da kai ba mu san ka da kariya ba. Ashe akwai wanda aka san su da kariya, Allah ya kare mu.
Amin.
Ba mu san ka da kariya ba, shede ma da gaskiya muka san ka. Sai ce to ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya aiko ni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, na zo ne Allah na jiran ku da wata azaba, amma ya aiko ni don in zama kariya game da barin wannan azaban. Maganar da manzo Allah yake. Shi yasa farkon cutarwar manzo Allah wannan ranar ya fara. Da yawan ga bayani ya ce Allah shi kadai ne Allah, Lata Uzza duk ba alloli ba ne, na zo ne in fidda ku cikin bautan bayin Allah zuwa ga bautan Allah da kansa. Na zo ne in fidda ku cikin bautan duwatsu, in fidda ku cikin bautan gumaka, in fidda ku cikin bautan wayanda yake ba alloli ba ne, ba su cancanci ba, ku koma zuwa ga bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah na gama wanga maganan sai Abu Lahab dan wan mahaifinsa ya ce ya Muhammad alihaza jama'tana, don wanga maganan ka tara mu. Manzo Allah ya ce eh, ya ce tabballaka ai halakan wa khusrana, Allah ya halakar da kai ya tabbatar da khasara cikin rayuwanka duka duka kenan. Manzo Allah na ce a'a, magana Allah fa. To daga nan ne manzo Allah na cikin damuwa, shi Allah ce da Annabi Muhammad ƙyale Abu Lahab, kaka damu da abin da ya gaya maka, musu Allah za mu tabbatar da tsinuwa a kansa tun wanga rana har ranar mutuwansa. Shi Allah ya kore Jibrilu, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab malatal hatab fi jidiha hablum min Masad. Kaga yanzu da na karanta ga Allah ya tsine ma Abu Lahab, yanzu haka Allah ya tsine masa, Allah ya ci mutunci Abi Lahab tun daga shi da matansa da yaransa duka baki ɗaya. To kaga shi yasa Allah ya ga da manzo Allah inna kafainakal mustahzi'in, wayanda za su maka izgili. Abu Lahab yayi wannan ne don ya ci mutuncin manzo Allah, yayi ne don ya kaskantar da manzo Allah. Kuma bari in ga muku, wallahi wanga maganan ya fito bakin Abu Lahab yana da girma, in ba don Allah ya shiga ciki ba da manzo Allah ya kare nashi. Domin Abu Lahab da Abu Lahab da baban manzo Allah baban su guda, da Abu Lahab da mahaifin manzo Allah uban su guda. Na farko kenan. Na biyu, Abu Lahab na da mutunci wannan lokacin cikin mutanen Makka. Shi yasa Abu Lahab ya ce da manzon Allah, Allah ya tsine maka, wallahi in ba don Allah ya shiga ba da ya yi tasiri kan manzon Allah. Sai Ubangiji Allah ya ce a'a, ni zan kare ka, inna kafainaka almustahzi'in, ni zan kare ka. Ayoyin ta sauko malam, manzo Allah ya ce a karanta, dama an fara da'awa bayyane, aka karanta malam. Haka Abu Lahab ke ji jikinsa na zafi, Abu Lahab na ji jikinsa na zafi. Shikenan bayan Allah, yara Abu Lahab suka ce ba mu yadda, baban mu za zagi. Ai kun sani baban ku ya zagi ba annabin Allah, maimakon ku duba ku kare, baban mu za zagi, ba mu yadda. She su ma suka shiga ciki. Manzo Allah na zaune, she ga dan Abu Lahab ya zo, kai ka zagi babanmu, kai ka muna kaza, kai ma babanmu kaza, kai ma babanmu kaza. Manzo Allah na kallon shi, she ci kwalan manzon Allah, yayi babban kaki ya zuba idon manzon Allah, ya kunna da manzon Allah mari, sai ya ce ko da Allah ya sauko ba zan yadda ba. Manzon Allah ya ce ni ban zagi babanka ba, wazi na nike yi, babanka ne mai kalubalanci wazin. Domin da manzon Allah zai magana ya kira sunan Abu Lahab, Bai kira suna Abu Lahab ba. Ya gama ne yayi magana, shi Abu Lahab ya doki maganan ya ba kansa. Har ma yana son mutane su gane, in dai wanga yaron ne to ni kaɗan wan babansa na tsine mai. Sallaci na ai ba hannunka yake ba. Yaron ya zo ya nemi ya kare babansa, ya ci ma manzo Allah ga mutuncin. Yana gamawa ya je zuwa ma ya koma zuwa ga mahaifinsa. Da ya koma zuwa ga mahaifin, mahaifi ya tambaye shi na ka fito? Ya ce wurin Muhammadu na fito. Ya aka gama, ya aka kare? Ya ce baba na mai kaza, na mai kaza, na mai kaza. Sai ya ce to shi kuma me ya gaya maka? Ya ce bai ce kuma, ya dai ce min ni Allahumma salli alaihi kalban min kilabik. Ya ce to sa hankali, ina tsoron addu'an yaron nan.
Allahu Akbar.
Sa hankali. Wallahu ya'simuka minan nas. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah shi zai kare ka ga mutane. Mutane gaba da duk wanda zai maka sharri Allah zai kare ka. Shikenan bayan Allah ana cikin tafiya, an kai inda za a kai a huta, an huta. To dama abin da aka sani ne su dabbobin daji in an taru ba su zuwa, irin su damusa, irin su zaki, in an taru ba su zuwa. She mutum ɗaya ya fita shi kaɗai. To amma wanga dabban zakin da manzo Allah ya ce Allahumma salli alaihi kalban min kilabik, shikenan malam she ta ko ya zo yana ta kewaye kamfin, yana kewaye kamfin, yana kewaye kamfin. Da Abu Lahab ya ga zakin she tabbatar wanga saƙon manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna fama, sai ya ce to a kare yaron. Aka bara yaron ya zo sakiya, sakiyan sakiya. Aka tura bayi da mashi, aka tura bayi da mashi. Malam wanda Allah ya aiko shi ƙyale shi. Da ai haka zakin ya koma ya zo, zakin ya koma ya zo, da ya yi tsalle ya kama kan yaron ya balle, ya yi tsalle kuma ya fita.
Allahu Akbar.
Inna kafainaka almustahzi'in, inna kafainaka almustahzi'in. Allah ce da Annabi Muhammad, kai dai wa'azin bar muna, duk wanda zai ci mutuncinka bar muna lamarin, duk wanda zai maka izgili bar muna lamarin. Sai a wayi gari, shi yasa wanga abin wallahi bai ba mu mamaki ba. Wallahi kun ga cin mutuncin manzan Allah da Macron yayi, shi Macron shugaban Faransa, sannan da shi kuma dan iskan na wai bomoshen nan, bai ba mu mamaki ba. Wannan abin akwai wanda suka yi izgilin da ya fi nasu, amma Allah ya kawo ne ya ga mu ya za mu yi an ci mutuncin manzon Allah. Domin kun ga kare mutuncin manzon Allah, kare mutuncin manzon Allah, addifa an rasulillah sharafun la yanaluhu illa man akramahu Allah bi hadha sharaf. Kare manzon Allah wani mutunci ne ba wanda ke samu shi wanda Allah ya bashi wanga daraja. Eh, Allah ya kawo ne ya jarrabe mu ya ga ya za mu yi. Duba akwai wanda ba Allah ya zo da wanga abin kai magana ba ne, a'a yana son ya gani da aka taba manzo Allah ya kaji zuciyanka. Na ransa da Allah akwai da cin mutuncin manzo Allah ga ko taba shi bai ba, ko taba shi bai ba, sam zuciyan shi bai komi ba, sam ba ruwan shi. Mu aje wanda ba su ji ba, akwai wanda ba su ji ba, akwai wanda ba su ji ba, ba da su muke ba. Akwai wanda ya ji shi ce ha malam ya ke faɗi ina labari, ya bar magana ma ya kama wani magana daban. Amma da baban shi aka zagi, ko da mahaifiyarsa aka zagi, ko da wani sarki aka zagi, ko wani politician, ko wani assemblyman, ko wani MCE ko MP, ya za a kare? Shi yasa Allah ya kawo shi lokacin da ake zaɓe, lokacin da ake siyasa.
Allahu Akbar.
Kun ganna matanmu da dattawanmu da samarinmu ke fita don manya-manyan arnakon sun saba da Allah da manzo Allah, suna kidi suna rawa, duk abin da Allah ya hana su suna yi, ba ruwansu. Tun da siyasar NPP ya sa su sun yi su aji Allah gefe. Tun da siyasar NDC ya sa su na ruwansu da sunna. Domin mun ga matan sunna da suka sa manya-manyan trouser, suka tance duwawunsu, suka sa wanga abin nan, suka fita malam, su wani ma shi ne matan shi ke fita, suna kidi suna rawa. Na ransa da Allah, Abraham Moshe abin da ya yin nan, kai da shi in baka fi shi ma ba to kun zo layi guda. Domin ba wanda ya rena manzo Allah kaman kai, kai babban munafiki ne.
Da su Macron. Ka rena sunnan manzo Allah. In ana bayani ma kana gunguni cikin bakinka. An yi bayani kana gunguni cikin bakinka. Kai ya doke ka doke shi, kana son ka mai da wani malami dan fatin ku, shi yasa bai yi wa a taba maganan fatin ku. Kaji ai mu ba karnuka ba ne. Kare ma na da ranar tawaye shi. Shi yasa wanga lamari da ya zo ba ya zo sagaga ba ne, ya zo ne Ubangiji Allah ya nuna muna liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah ya kawo shi ne a bambanta tsakanin mai kyau da mummuna. Akwai wanda zo ka ya ji, amma ko oho, wallahi akwai magana da kake ji ke hana ka kwana. Wani na iya jin wani zargin da ya taba shi ya kasa kwana. Malam baka ce wallahi ban yin ci abinci lafiya, ka ji abin wani ya gaya mini, an taba babana, an taba umana, an taba sarki, an taba, an taba, an taba. To yanda abubuwan mutane, ordinary mutane ke taba ka ya dame kan nan, taba manzo Allah ya dame ka ko bai dame ka ba? An kawo ne a jarraba mu a gani ya za mu yi. Shi wanga dama bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san Qur'ani ba, bai san la ilaha illallah ba, bai san sallah ba. An yi shegu irinsa da suka wuce, amma kai ne ake son a gani. Har ma wani na iya cewa to wallahi yayi an taɓa manzon Allah ga ai ana neman zaman lafiya. Dan ubanka zaman lafiya da wa? Eh, bai kamata sheka ga lokaci ake samun musulmi gwani, musulmi wanda ya iya magana, wanda ya fi kowa wayo. To ire-iren ku yasa Allah ya kawo ga abin. Amma Annabi Muhammad, ai mu koma cikin tarihi, kai mamaki, kai mamakin kariyan da Allah ya ba Annabi Muhammad. Domin manzo Allah na Madina, manzo Allah na Madina, sai ga Amir ibn Tufail da Arbad ibn Qais ibn Juz'u da Jabbar ibn Salma suka zo cikin Madina. Lafiya. Banu Amir kabilansu suka ce ya Tufail, ya Arbad, ya Jabbar, inna an-nasa qad aslimu, inna an-nasa qad aslamu, inna an-nasa qad aslamu fa aslimu. Suka ce ku manyanmu ne, ku dattawanmu ne, muna daraja ku, muna mutunta ku, ko me kuka faɗi muna ji, amma kan wanga ku za ku ji mu.
Allahu Akbar.
Manyan su guda uku, da Tufail da Arbad da Jabbar, suka ce duban komi kuke faɗi muna ji, amma wanga lokacin mun zo muku da magana. Lafiya. Suka ce muna son ku uku ga ku tashi ku je Madina. Me za mu yi? Suka ce ku je, mutane duka sun musulunta, mu ma muna son mu musulunta, shi yasa dole ne ku je ku karɓo mu musulunci. Mun ya mu fita bayan ku, mu je mu karɓi musulunci, amma muna son a zauna lafiya, mu da ku ba mu son rigima, kan haka muna son ku manyan mu ku je ku karɓo musulunci. Shi yasa da fitansu, Sheikh Tufail ya ga ma Arbad, ya ce Arbad, na san yadda kake kin Muhammadu, na san yadda ni nake kin Muhammadu, kuma wallahi barin ga maka, tunda na tashi fama na da takamana duka shine yanda za a wayi gari, in wayi gari mutanen duniya Larabawa duka suna bin in na taka su taka, in na taka su taka. Sha wayi gari yaro kankani ga cikin Qurayshawa har mutanen kabila na su sa ni gaba saboda shi, na ransa da Allah ba zan bi shi ba. Kuma na ga wanga kiyayyen ga na kama ya finawa. She Arbad ya ce haka ne. Ya ce ya za mu yi? Ya ce abin da za mu yi ne mu shiga Madina. Tun da saboda shi mutane muke so su muna tawaye, ni zan je in shagalatar da shi, kai ka zo ta baya ka buge mu wuyansa, shi mu gama da shi. Don Allah shi ibn Moshe na nashi ya kai wanga, Makaron nashi ya kai wannan. Shi ke da manzan Allah na cikin Madina, shega suna sun zo. She Tufail, Amir ibn Tufail ya ce ya Muhammad, Muhammad ya ce ka kebe da ni mana, ina sai magana da kai. Manzo Allah ya ce hatta tu'mina billahi wal yawmil akhir, hatta tu'mina billahi, hatta tashhad an la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce kai arne ne, ban kebewa da kai, yi kalmar shahada sannan mu kebe.
Allahu Akbar.
Ya ce Muhammadu mu kebe. Manzo Allah ya ce ban kebewa da kai, yi kalmar shahada. Ya ce kai dai mu kebe. Manzo Allah ya ce to shikenan mu kebe.
Da manzo Allah ya kebe da shi, Arbad na sai shi Tufail na fama, Arbad kuma na sai malam. Kuma an ce ana magana da manzo Allah ya buge wuya. Lokacin ya saya ya zuro ido kamar za kashe shi lahira. Ka annama yusaquna ila al-maut. Kamar ana tuka shi zuwa ga mutuwa, ya tutulo ido. Da manzo Allah ya juya, she ga alaman an shirya mai wani abu. Manzo Allah da juyawansa sai manzo Allah ya ce Allahumma kfini Amira. Ya ce Allah ka kare ni da sharrin Amir. Manzo Allah ya wuce bar su. Sai suka fita. Sai Amir ya ce ma Arbad bin Qais, ya ce Arbad, akwai wato mazaje da ni ban tsoron kowa she su. Ya ce kai ne farko da nike daraja ka, sabi nisa nike daraja ka ba don lafiya ba ne, ka fi ƙarfi na ne, shi yasa nike mutunta ka. Amma yau na san kai babban rago ne, yau na san kai toto ne. Ga Muhammadu. She ya ce la abalak, wallahi baka da uba, kai shege ne. She shi kuma Arba ya ce kai shege ne, baka da uba, amma kama bakinka, in ba haka ba yanzu zan maka aika aika.
Allahu Akbar.
Ya ce barin ga maka, da ka kebe da shi, duk lokacin da na fidda takobin in zan tsare shi, shan ga kai ba shi nike gani, kai nike gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk lokacin da na fidda takobi in zan sare shi, kai nike gani. Inda na aikata da kai wuyan kan gaba shi ma har yanzu kana magana. Inna kafainaka almustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas.
Allahu Akbar.
Yace kai nike gani. Yace a Muhammadu ke sake mu. Yace eh, shi ke sakiyan mu, amma in na fidda takobin shan ga kai ke sakiya, in na kai shan ga kai ne. Da na fidda wuya da kankan da yanzu baka magana. Shi ke na bayan Allah ana nan suna tafiya da su koma. Dama manzo Allah ya addu'a Allahumma kfini Amira, sai Allah ya aiko masa da annoba ya shiga wuyansa. Wani tsusa ne ya shiga daga wuyan, yana ci yana tafiya, yana ci yana tafiya, yana fama ya kai garinsa. In ma ya mutu ya mutu garin, jikin ya kiya, aka yi jinya jikin ya kiya, sai ga wani ɗakin karuwa, ɗakin karuwa a shawo karuwa ga dakinta. Ana fama, ya ce a wuce da shi, suka ce nan za mu kwana da kai, ba inda za ta fi nan. Aka shiga malam, ga karuwan ta ba da ruwa da komi, ana fama da shi. Malam jikin yaki ci yaki cinyewa, yaki ci yaki cinyewa, zai mutu. Ya ce ikon Allah, ni irina Amir, ba irin darajar da ke shi da mutunci, shi a rasa inda zan mutu shi ɗakin karuwa. Haka yake yi mani har ya faɗi cikin ɗakin karuwan ya mutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Arbad bin Kais ya koma gida. Arbad bin Kais na komawa gida, sai mutane suka tambaye shi mawara aka ya Arbad? Arbad ya labari? Ya ce Tufail da Amir da shi ya tafi. Suka ce kai ma ya ka zo da musulunci? Ya ce la shai, ban zo da komi ba. Sai ce amma barin gaya muku, a akhbiruni an rabbi Muhammadin hadha allazi tad'unani ilayhi mimma huwa. Ina son ku gaya min ubangijin Muhammadu da kuke kira na zuwa gare shi nan wane ne shi? Ku gaya min wane ne shi? Amin zahabin aw min fidda aw min hadidin aw min nuhas. Yace da zinariya aka yi shi, ko azurfa ko ƙarfe ko ƙofa. Ah, ya ce tabarin gaya muku, wallahi ba Muhammadu ba, da ubangijin shi na gabana, da Allah ya sauko shi na halbe shi na kashe. Yana cikin wanga magana, yana cikin wanga mujadalan, yana yi yana yi yana yi, she Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce aradu ki bishi, she aradu ta sauko. Sama yayi ƙara suna gaban shi, sama yayi motsi, da sama yayi motsi malam kana jin garrar malam, she ga sawa na saukowa. Suna kallo fa, da sawan ta sauko malam kanshi da dabbansa ta kama dabban, ta kama shi, ta kona su.
Allahu Akbar.
She jama'an suka sheka da gudu tun daga garin su za su je wurin manzo Allah su je su ba da labari.
Kan su kai sahabbai suka tare su bakin ƙofa suna cewa mun samu labarin mutumin kunnan ya ƙone. Suka ce a'a, ya akai? Suka ce aya ta sauko. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu as-sawa'iq fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal.
Allahu Akbar.
Ar-ra'du yusabbihu bihamdi. Wannan aradu, wani suka ce, wani malama suka ce ar-ra'dun nan mala'ika ne wanda yake Ubangiji Allah ya ɗauki lamarin gizagizai ya sa hannu, girgijen duniya gaba da hannunsa yake. Tasbihin sannan gode ma Allah yake yi, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi yasa Ibn Abbas na wani magana ya ce na ranse da Ubangiji Allah da ya halice ni, duk lokacin da sama ya girgiza kaji ana kararra ana sawa daga sama, in ka ce alhamdulillahi alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdi, in kai wanga kalman ga sa'annan tsawon ya same ka, diyan ka ni Abdullahi bin Abbas na ɗauki. Domin duk lokacin da ka ji ƙaran wannan tsawon, in kai wanga addu'an, girgijen zai wuce ne lafiya ya barka kama wani.
Allahu Akbar.
Ya kona shi. Manzo Allah na Madina, labari ya kai zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga abin da ya cika da Arbad ibn Qais ibn Juzm. Shi yasa wa'annan bayin Allah wanga na zamanin mu ga ƙananan shegu kenan, ƙananan ɗan iska ne kamar shi Macron, akwai ranansa, Ubangiji Allah ya maganin sa. Shi yasa ba mu da abin da za mu ga mu Macron shari'a, Allahumma kfina Macron bima shit, Allahumma kfina Macron bima shit, Allahumma kfina Macron bima shit. Abin da za mu ga mai kenan. Amma ba na Macron ke damuna ba, a'a wallahi ba nashi ke damuna ba, wanda nasu ke damuna shi za mu yi bayanin su yanzu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Bayan Allah yadda abin ya kare ga su kenan. Wannan an gama da Walid ibn al-Mughira, shi an gama da shi. Domin da manzo Allah lokacin da Allah ya saukar da inna kafainakal mustahzi'in, maluman tafsiri sun ce Walid na ciki, Abu Lahab na ciki, Umayya na ciki, manya manyan nan duka baki da yaƙin Badar an gama da su, dukkan su an gama da su. Manzo Allah ya zo Madina, ya zo ya gamu da kuma babban munafiki da ake kiransa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi ma bayan Allah, manzo Allah ya zo ya iske cutansa nau'i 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 har ya kai ga matan manzo Allah. Ya buɗe baki ya ce na Aisha mazinaciya ce, ya tumance ta da zina. Ubangiji Allah ya sauko da barrantanta. Sa'annan yayi wani kalma ya ce la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Shi yasa wannan maganan shashi ya ajiye kansa matsayin daraja, ya kaskantar da manzon Allah. Da labari ya kai zuwa ga dan da ya haifi, dan da ya haifi. Yaron bai yi irin na dan Abu Lahab. Shi yaron ya fidda takobi, ya samu labari babansa zai shigo Madina. Ya je tare, kowa na wucewa, kowa na wucewa. Baban na kaiwa, shi san baban takobi. Ya ce Abdallah lafiya? Ya ce baka isa ka wuce ka shiga Madina. Ce me na maka? Ya ce baka zuwa ko ina, ni baka min komai amma kai ma manzo Allah. Taba manzo Allah an taba mu. Yara na ba babanka ba ne. Ya ce shi babana ne, manzo Allah kun manzo na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo na ya fi ƙarfin babana. Ba ka bari ya shiga. Ya ce bai zuwa ko ina. To yanzu ka sa mai takobin ga yaya? Ya ce she manzo Allah ya ba da dama sannan ka shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ya sama baban takobi dab da wurin wuyansa, don tabawa kaɗan zai tsinka wanga jijiyar. Manzo Allah ya tako tun daga masallaci ya kai gada ya saka ma baba takobi akan wato jijiyan rayuwar da ke wuyansa. Manzo Allah na lafiya? Ya ce ya Rasulullah, huwa al-adhal wa anta al-a'az. Ce manzo Allah kai ne maɗaukaki, wanga kaskantaccen mutum kenan.
Allahu Akbar.
Mutane nawa suke kare mutuncin sunna, suke aje sun zuciyarsu gefe. Duba Abdullah dan Abdullahi Ubay bin Salul kenan, babban munafikin duniya, dan shi ma yafi babanka albarka. Manzo Allah ya ce Abdullah me kake so? Ya ce manzo Allah ce min in ƙyale shi, in ƙyale shi ya ga cewa ya kare nashi.
Manzo Allah ya ce Abdallah ƙyale shi, ya ce ya fi nace na. Manzo Allah ya ce Abdallah ƙyale shi, ya ce na ƙyale ka, wuce ka shiga. Sannan ya wuce. Inna kafainakal mustahzi'in. Bai Allah, kaga kamar shi Abraham Moshe, shi bai sallah, bai taba kalmar shahada ba, bai san musulunci ba. Makaron bai sallah. Dama akwai ire-iren makaron suna shafa muna lafiya ne don inda duniyan ta kai, amma shi ne babban wawa. Dama in kaga matan shi ka san wawa ne. Wallahi in kaga matan makaron ka san makaron wawa ne. Tattaba kunni shi ya aure wanda za ta haife shi so uku, shi ya aure. Kuma Allah jikan Sheikh Tawfik ya ce irin wannan guba ne, don matan shi nan ta kai wurin 70 da wani abu, shi kuma gashi nan. To shi sa wayan ga duka arna ne. Amma abin da ke da ban mamaki ne, wanda ke kalman shahada yana cin mutuncin addinin musulunci. Wanda ke kalman shahada yana cin mutuncin addinin musulunci. Dan ga an fito ana ta makaron, ba mu yadda, muna saman mu kare manzo Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. To wanda kuma ya ce manzo Allah sallah nawa yayi, shi me kuka yi kanshi?
Allahu Akbar.
Manzo Allah sallah nawa yayi? Musulmi dan ba sufe dan Tijaniya, ba Tijani ya buɗe baki ce manzo Allah sallah nawa yayi. Don Allah da shi da makaron wane ne dan iska? Mu tun muna cikin ciki iyayenmu ake sallah da mu. Mun zo mu buga duka, don kaga yanzu duniyar da muka kai na ba mu mutun kariya. Manzo Allah mutane nawa ya shiryar? Wai zamanin manzo Allah an gama mutanen da ke Makka duka da Madina nawa ne? Amma shi ya shiryar da mutane miliyon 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 miliyon. Wato darajar shafi na manzo Allah. Wanga arne ne. Wanda kuma suka ƙyale hankalin su kwance munafukai ne, in ba su yi hankali ba ya kai su zuwa ga shirka, kafirci. Shekaran jiya muna nan wani tsinanne jibabbe, Allah ya tsine ma rayuwarsa, ya ce ya kukkunna da mala'ika mari. Wanda zai kunna da mala'ika mari, don Allah makaron bai fi shi albarka ba, bin Moshe bai fi shi albarka ba. Duma na ransa da Allah, wanda zai kunna da mala'ika mari, billahi azim Obinim ya fi shi albarka. Na ransa muku da Allah, wanda zai kunna da mala'ika mari, Ebenezer ya fi shi albarka. Domin su Ebenezer da su Obinim ga duk baki in ma da su daraja kansu ko suna kai suna cewa su da mala'iku ke aiki, sun san darajarsu. Ya ce ya kunna da mala'ika wanda Ubangiji Allah ke yabonsu, yake yabonsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wanda kuma ya ce ya mala'ikan gafa dan Tijaniya. Kuma kun ga arnan ga da mun buga mun buga mun buga shi su kuma su ce wallahi mun yi laifi, wallahi we are apologizing, wallahi da yaya ne yaye. Amma wayan ga shegun ga har yanzu suna cikin mu, suna girman kai. In ka ce musu ku koma ku gyara, wa idza qila lahu ittaqillah akhazatu al-izzatu bil ism fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad.
Allahu Akbar.
Eh, shi yasa abin da nake son ku gane ne, tafiyan mun nan akwai munafunci ciki. ‘Yan Tijaniya daga Kano suna maulidin Shehu Ibrahim da suka ji daɗi, shaidin Tijaniya ya buɗe baki ga ‘yan Kano suna tare da mu ko suna kallon mu, suka ce ko da yau manzo Allah zai taso ya tako ya shigo wurin maulidin ga zai nuna watan wani fifiko kan Shehu Ibrahim, shi sun tattake shi. Mun gama bidiyon nan duka, ina roƙon yaranmu, na gama ku da Allah, samarinmu yanzu muke son ku yi aiki. Yanda kuke ku doko maganan wani da bai dace ba ku gaggama ku du ko Facebook, ba mu son wannan. Yanzu abin da muke so ne inda suka yi ma Allah iya shege, wanda suke kiran kansu musulmai, mu dama mun ce ba musulmai ba ne. Shi yasa ku munafikan da kuke gani su musulman nan, muna kawo dalilai ne don ku gane arna ne. Ku gaggama mutane su da kun gaggama, inda ku gaggama ku kawo wani shihannan su da suka zazzagi manzon Allah, suka yi maganganun izgili, ku gama da na arnan, ku gama na makaron, Ku gama na dabbin mushe, ku kawo na maluman tijaniyan, ku gama she ku gani wani layi suke.
Allahu Akbar.
Wani layi suke. Yanzu ana magana ga kuma ka samu dan sunna, eh abin ga bai kai haka ba, dan ubanka ya wuce wurin. Ya wuce wurin. Ana wazi wai an ce dan uba ranka na damuwa, an ce salatul fati ya fi Qur'ani sau 6,000, ya bata maka rai, munafikin banza. Don an ce maka dan ubanka, ai an gyara kama. Don an ce maka kana da uba, da Arbad zai ci uban to Amir ya ce la abba laka, baka da uba, amma kai nan muna ce maka dan ubanka.
Allahu Akbar.
Nan shi an da za zage an ce mai bai da uba, sai ka ji wai wallahi wazin ma kalman dan me maka, kalman dan ubanka me maka, me maka. Ni ina zaune ga ina sayin ga ni dan ubana ne, babana ne Sheikh Tofik.
Allahu Akbar.
Kai kuma dan ubanka ne, babanka ne ubanka.
Sise.
Bar wanga bai taka kara ya karya ba. Ga wanda aka ci mutuncin manzon Allah ba ta rai kai, ka ci abinci, ka shiga daki, ka kwana da matanka, ka yi fira da yaranka, baka ji zafin makaron abin da ya fi da manzon Allah ba. To ka zo kana munafunci wai an ce dan ubanka, to kai dan uwa ka ne, ba ubanka haife ka ba. Shi yasa bayan Allah abin da muke son mu gane ne, ga manya-manyan maganganu, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Zan tambaye ku, na fita waje bayan Allah, na fito daga gida zan zo masallaci, she wani yaro ya ce mi Anas kai dan iska ne, kai kaza, kai kaza, wanda bai sani ba. Da yaron da na haifi kamar Ammar ya ce Anas dan ubanka, wanda yake da zafi? Yaron da na haifi in ya zage ni ya fi zafi. Yaron da na haifi in ya zage ni ya fi zafi. Wani bi ma an zazzage ka kan hanya baka faɗi, baka mai da shi wani abu ba. Amma yaronka da ke da'awan kai ne mahaifinsa, kai ka kawo shi duniya, ka ba shi ci da sha, she ya zage ka. To zagi yan darikan nan kwatankwacin da zage su makaron kenan. Domin su suna dawon su yaran manzo Allah ne, suna dawon su soyayyen manzon Allah. Yana da ban mamaki, soyayyen manzo Allah, kun saba da manzo Allah. Da yi bayanin sunnan manzo Allah ranku ya bata, in an ce a bar gemu ranku ya bata, a yanka wando ranku ya bata, a gama sallah ranku ya bata, amma inda ke kuke jin daɗi wurin bid'o'i. Na sunna na da za ku yi diban albarka ma ranar da ya mutu ranar kuke gwangwajewa. Rabi'ul Awwal na da kwana 12 mutu manzo Allah ne. Ku je ku tambaye su wani rana ya mutu, ku je ku ta tambaye su wani rana ya mutu kawai. Suka zo wurin maulidin ma, wa Muhammadu biyu ne, akwai Kabiru akwai Sagiru. Suka zo wurin maulidin suka ce akwai Kabiru akwai Sagiru. Wane ne Kabiru? Suka ce Kabirun shi yana can can. Wane ne Sagiru? Suka ce namu da ke gaban mu ga shine Sagiru, manzon Allah. Don Allah da na makaron da wannan wanne ke da girma? Amma muna gaya muku, ka ku ga kuna yi Allah ya ƙyale ku, akwai ranan ku. Akwai wanda ya ci mutuncin manzon Allah, ba nasare ne ya musulunta, yazo yana zana da manzon Allah Qur'ani, yana zana da manzon Allah Qur'ani, she yayi ridda ya koma garin su, ya zagi manzon Allah, ya gwada da mutane. Kun san mutum na tare da kai aka wayi gari ya zo ya bar bayanka, akwai damuwa ko? Eh, shikenan malam, she ya koma garin su. Da ya koma garin su ya zazzagi manzon Allah, ya zazzagi manzon Allah kamar da su Macron ke zagin ga, kamar da su Ben Moshe ke zagin ga, aka yi cin mutunci ba wasa ba. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Labari ya zo yanzu haka Amurbe sun karɓi Alaba, ana ta halbe halbe wurin. To Ubangiji Allah, Allahumma kfinahum bima shit, Allahumma kfinahum bima shit, Allahumma kfinahum bima shit. Wallahi kan ta in shigo yanzu cikin na yi magana da cikin yan security ga, ina nemo wani alfarma ne, shi yana ce malam ba kyau, labaran da ke zuwa muna na yan ta'adda ba kyau. Shi ne ce don Allah ku ne ku aje batun siyasan ku gefe. To shine gashi wa Alaba Amurbe sun zo sun kai hari yanzu haka, gashi shi aka zana min, ina kan mimbari aka zana min, su wasu sun hijack Alaba, an halbe mutane daidai 30 da nawa, a uku zuwa huɗu, sauran kadan su mutu. Kuma ana nan ana halbe halbe wurin, kuma Alaban nan iyayen mu wurin suke, wurin aka reni mu duka. Yanzu haka muna bayani akwai shagunan mu Alaba da ƴan waye mu suna Alaba. Shi yasa Allah ya kare mu su, barayin kuma Allah ya sa a damke su, a yi bincike a gano inda suka fito.
To wannan duka yana daga cikin bala'in saba ma manzon Allah.
Sallallahu
Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. In siyasa ya kai shi Ahlus sunna ya aje sunna gefe shiga siyasa yana yi. Kaga iya shege daban-daban, kana mamakin Ahlus sunna, kaga wani ma ba kunya ba tsoron Allah, ba ruwan shi da kai ma. Shi ba nasaran da ke ci mutuncin manzo Allah da ya mutu aka bisa shi kasa ta amayo shi. Sun bisa shi suna juyawa shi ya fito kuma. Suka bisa shi ya fito, suka ce sihirin mutanen Madina ne. Suka bisa shi kasa ta amayo shi, suka bisa shi kasa ta amayo shi, suka bisa suka kasa, ƙarshe sai suka jefa shi, dabbobi suka canye shi gida. Manzo Allah duba ya wuce inda ake tunani. Akwai wani bawan Allah, lokaci ya kai amma barin kawo batun shi, Nuruddin Zinki. Nuruddin Zinki, ku je ku bincika wane ne Nuruddin Zinki. Nuruddin Zinki lafiyayyen soja ne, dan siyasa ne, amma siyasansa duka ya kare wurin tada tutar la ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Yana da kurakuran shi amma yayi ƙoƙari wurin tabbatar da sunna, domin Fatimiyun wanda suka kawo maulidi shi ya buge su duka yayar. Nuruddin Zinki, baban shi da baban Salahuddin al-Ayyubi uban su guda. Shi yasa da baban Salahuddin al-Ayyubi, baban Salahuddin al-Ayyubi da Nuruddin Zinki uban su guda. Nuruddin Zinki lokacin da yake kan jagorancinsa, diba wayansu mutane biyu sun fito kasan Nasara suka zo Madina. Ashe an musu alkawari su yi ƙoƙari su zo su tone gawan manzo Allah su kawo da kuɗin da za a ba su tun jiya. Ya mutu amma ba shi ba. Suka zo cikin Madina suna taima mutane kyauta, suna taima mutane kyauta don su gyara lamarin su wurin mutane. Shi ke na malam Nuruddin Zinki kaji shi yana sha mobe da labari. Shi ya mafarki. Mafarki Nuruddin Zinki ke ba mu labari, ya ce da na yi mafarki shi na ga manzo Allah na ce min Nuruddin Zinki i sauri sauri, wayansu mutane na fama su min ta'addanci, i sauri sauri Nuruddin Zinki. Shi ya farka gaba da ya farka ya ce ah manzo Allah lafiya. Shi ya tako shi ya zo Madina, dama sarki ne. Ya shigo Madina, da dai shigo Madina ya shigo da arziki mai yawa, ya tara ya raba da mutanen Madina duka. Ya ce ban son wani mutumin Madina ya saura face ya karɓi wanga arziki. Aka raba. Shi ya ce wane ne bai karɓi ba? Suka ce kowa ya karɓi, shi da mutane biyu su dai ba su ba musamman suna so ba. Nuruddin Zinki ce su wane ne? Suka ce baki na ma mutanen kirki ne. Ya ce a ku kawo su kuɗi. Shi aka kawo su. Nuruddin Zinki ya ce ku me yasa ake karɓa ba ku karɓi? Suka ce mu dai ba mu so. Shi ya ce to zan tambaye ku me kawo ku Madina? Suka ce mu mun zo ne kawai, mun je haji ne muka ce ban mu zo Madina mu gaishe manzo Allah, abin da ya kawo mu duka kenan. Nuruddin Zinki ya bar aka kawo manya-manyan sojoji, aka mike su ba bulalan da su sha ba suka kiya. Shi ce to ba damuwa. Aka je gidansu, aka size gidan duka ba ga komi ba. Shi suka komo. Nuruddin Zinki ya ce a ƙyale su su tafi. Da su Nuruddin Zinki ya ce ku komo. Shi ya ce da masu sauron ku tashi mu je gidan. Da suka je gidan, Nuruddin ya shiga ya duba ɗakin, ya duba ɗakin, ya duba ɗaki. Gadon kwanansu sun shifi da babban dadduma. Sannan aka dora gado. Nuruddin Zinki ya ce a daga min gadon, aka daga gadon. Ya ce a fidda min dadduman, aka fidda dadduman malam ga babban rami tun daga cikin ɗakin suna har kusa da kabarin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nuruddin Zinki ya ce a kwantar min da su, aka kwantar da su, pap pap aka fidda kawunan. Ya bar aka ja ka gyara, aka riƙe, aka yi komi. Tun lokacin aka sa security kan gawan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna kafainaka almustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas. Ba irin kariyar da Allah ba manzo Allah, kai kana ji ka aika wani abu ne. Wa ba abin da mu za mu yi, za mu yi ne kur mu samu lada, amma ba abin da za mu wanga Allah ya riga ya gama da addininsa. Nama ma manzo Allah aka sa guba ciki, nama aka sa guba ciki, guba ba wani nahuran da zai gano. Manzo Allah ya yanka naman zai saka baki, manzo Allah ya ajiye, sabai suka ce lafiya, ya ce naman tana bani labari ya Rasulullah, ya kai manzo Allah kaka ci ni wanga naman an sa min guba. Inna kafainakal mustahzi'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai shi yasa in kai ka saura kana kara Kufa Ado ko John Mahama baka damu da manzo Allah ba, mu ma ba mu damu da kai ba. Kai ba kai ma ka kara ma kanka tsinuwa. Duk samarin sunnan da ke iya rubutu ya kare 'yan siyasa bai na manzon Allah, to ka riga ka tabe.
Wallahi ka riga ka tabe. Muna magana da 'yan sunna ne, domin wanda ba 'yan sunna ba su suna komi. Shi yasa mu sa hankali. Amma ranar Lahadi Makaron muna da sakonka, don lokaci ya riga ya wuce. Muna da sako musamman da za mu ba Makaron. Shi wanga kuma bin moshe ko ba moshe ne ban sani ba. To shi da yake ta maganganun shi jiya labari ya zo wai ya ce shi ya yi laifi, shi ya yi laifi. To shi kenan, dama mu ba muna da fada da kowa ba ne. In muka taso ka ce ka yi laifi, magana ya kare. Ina roƙon Allah, Allah sa kuma ya gane musulunci. To amma akwai 'yan sufaye da suka zagi Allah da manzo Allah sun tuba. Wanda ya ce na kwakwara da mala'ika mari ya tuba. To Allahumma kfinahu bima shit. Ubangiji Allah, duk abin da ka ga maka bai. Allah muna roƙonka, muna roƙonka, ko da zaka bari ya jima, ka nuna karamanka cikin rayuwarsa ya zama ibra, lura da abin da mutanen da suka saura. Allah kai ne Allah. Duk siffofi, duk abin da ke da alaka da lamarin Allah. Domin kaga Allah, imani da Allah, imani da annabawa da manzanni da littattafai da mala'iku da imani da kaddara, sharri ko alkhairi, duka yana gamuwa ya zama sannan ka zama mumini. Yasa duk wanda ya taba guda ya kafirta. Na kwakwada da mala'ika mari kun ƙyale shi, ba magana ba komi. To Allah ka tsini mai albarka. Ubangiji Allah mun doke shi mun sa hannunka, ka nuna kai aika aikanka kansa ya zama wa'azi ga 'yan baya, wanda kuma hankalinsa na kwance da wannan, to Allah ka hada su cikin wannan azaban baki ɗaya. Bayan Allah akwai yaro da ke tare da mu, dan boko ne, mu muka biya school fees sa. Yanzu haka yana UCC daga Cape Coast. Wurin kwana ina jin da su koma kenan ko? Za su koma school kenan, suna fama yanzu a koma daga January za su koma ko university masani ko sun koma. Wurin kwanansa kowane semester suna biyan 1300 Ghana cedis da sauƙi ma. Har yanzu ba mu samu wannan kuɗin ba. Ina roƙon ku mutum guda ya biya mai kuɗin ga. Almajiri ne, almajirin sunna, yana tare da mu masallaci, yana fama yanzu yadda za a yi mu samu kuɗin mu sa hannun shi. In ma ba mu samu mutum ɗaya ba, ga munan cikin masallaci ga waɗansu waje 100 100 cedi daidai 13, ai magana ya kare. Allahu akbar, kumar mu yi kukan kura. Allahu akbar, kumar mu yi kukan kura. 100 13, magana ya kare. 100 daidai 13, wanda Allah ya bashi ikon 100 daidai 13, mu gama. 100 daidai 13, 100 daidai 13. Don Allah wa zai buɗe mana ƙofa? Wa zai buɗe mana ƙofa na farko? 100 muke nema daidai 13. To ka gyara, kana zuwa late, kana tattaka mutane. In ba don kai abokina ba ne da na buɗe maka wuta yau. Abokina ne yau kuma ya zo late yana tattaka mutane. Sunnan manzo Allah ne ko wanda ya zo masallaci late yana tattakawa, ce mai ijlis faqad azaita. Ko ba ka manzo Allah ba? Eh, shi yasa muka yi na shin ga wani ya sake idon shi. Akwai da yawan ku inda kun taso Madina da ba kyau zamanin manzo Allah, da kun zama munafukai, Allah kiyaye. Domin wani da an tabbatar da sunna she ba ta rai. Irin wani ya shigo ce malam zauna, kaga malam ne yayi so harsh. To yanda ka fadda ka ce manzo da kai ma manzo Allah wannan magana. Dan manzo Allah wani ya shigo masallaci yana ta taka mutane, manzo Allah ya bar khutuba ya ce ijlis zauna fakar azaita, ka cutar. Don Allah zan tambaye ku, kun zo da sauri kuna zaune kuna jin khutuba, shi wani ya zo late late ya ta shiga, ko ku kuna jin daɗin wannan? Ba daɗi. Shi yasa kullun na ga maluman da ke tsakaninmu, in za mu yi karatu, za mu yi tafsiri ko za mu yi wani karatu, kaka ce don kai malami ne ka saurin late, aka wani she sauran late, she mun taru she yana tattaka cikin mu yana shigowa. Yadda kai da aka muna girman kai, haka zan buɗe maka wuta. Girman kai ne, girman kai ne. Kai kafi ƙarfin da a fara karatun nan kana zaune, kana so she an taru she ka ta shigowa kana ta tattaka mutane. Manzo Allah ce ijlis zauna, ya tsaka kana cutar da mutane. Shi sama Allah sunna ne, amma muka yi shiga ga wani ya bata. To na auna kan na auna sunnan shan ga kai na gwammaci bacin ranka da me da in taba ma sunna. Yasa kai ko me zai dame ka, ni ba ruwana. To ga biyu ya zo, ga biyu ya zo. Allahu akbar. Da Allah ku bar mu cikin masallacin ga mu yi, ka ku bar yan Facebook nan komai suna shiga gaban mu. Wai wai, ga wani ya aiko kuɗi nan. Ustaz duba. Akwai dan mu Scorpion, Audu Scorpion. Labari ya zo mu da shi kenan, kun san Scorpion, mu da shi ke kai kawo, mu da shi muke wa'azi, mu da shi muke zuwa, mu da shi muke tafsiri, wutan masallacin ga duka Scorpion. She wai an kama shi lafiya, wai wani maganan ma ba daɗi, ban son faɗi, ina son jan bincika magana.
Shi yasa zan je, na gama ku da Allah, Scorpion ba barawo ba ne. Mu wa ma shahidina illa bima alimna. Shi yasa za mu kare wanda ke da dama, za mu je mu gaishe shi, mu je mu ji maganan da ke bakinsa, su ma mu ji maganansu, mun gane ko? Sannan mu tambaye kuma security agency nan, su ma mu ji nasu, sannan mu zo kan mimbarin ga muna da sako mu aika, don ba mu son wani ya doki batun siyasa ya cuci wani ta ɓangaren NDC ko ɓangaren. Yanzu masallacin ga nan, nan ga haka NDC kenan ko, nan ga haka NPP. In za a cuce ku ba mu yadda, in za a cuce ku ba mu yadda.
Allahu Akbar.
Kai da kuma kake ciki saboda siyasa kana fama ka taushe dan wanka, Allah na jiranka. In yau kai ke da ƙarfi, an wayi gari gobe shi ke da ƙarfi. Shi yasa mu shafa mu juna lafiya, ku zauna lafiya. Wasa ne, ku yi ku kare, magana ya kare. An iya ma in an gama siyasan, wani bi wurin dan NPP da aka samu abinci ci, kai kuma wani bi kai kuma dan NPP wurin dan NDC da aka samu. Ko mu yi mu kare, hankali kwance, kar ya kai kuma zuwa ga cin mutunci. Shi yasa da mun kare mun je mu gaishe shi, mun gaida shi, mun ji ni kare na zauna da shi in ji yanda maganan yake. Sannan muna da abin da ya kamata, domin in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Sa ba mu son mu siya nan ga kan abin da ba mu sani ba muna kai hari. Muka tabbatar bai komi ba, muka tabbatar bai komi ba, mun nemi alfarma. Muka nemi alfarma aka kiya, to kan platform mun ga shi muka yi kara wurin wa. Ban son ya kai wurin. Na gama ku da Allah, ban son ya kai wurin. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir li 'abdika Shaykh Tawfiq وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا واجعلهم هداة المهتدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا واجعلهم هداة المهتدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.